Masu cewa akwai rikici a cikin hadisan, akwai a kaza, akwai kaza. Wani aka samu wani a ce Sabiq ya ce wai akwai rikici a Qur'ani ma, shi bai gane nan ba, wannan aya ta ce a nan, wancan ta ce a kaza a kaza. Umar ya ji labarin shi, aka zo da shi wajen sai na Umar, ya fara kawo wannan shubuhohin cewa ai Qur'ani can an ce kaza, can an ce kaza. Kawai Umar ya sa aka mai dukan tsiya, sai da ya su sannan aka kwashe shi aka je aka aje, ya warke. Sannan aka zo na uku da aka zo duka, ya ce wallahi da hayakin da ke kan shi ya fita, da Allah Umar ya haƙura. A take sai na Umar, ka san sai na Umar malam, ina ba wata kafa, ba kafa ne da zaka zo kai wargi malam. Don haka Umar ya ce koma garinsu, in ya je rahoton zuwa ga gwamnan garinsu, kuma duk sati sati yana zuwa da report, ya ce yana nan lafiya ba matsala. Eh, sannan kuma mutane su daina zama da shi. Da ya zauna sai a ce Sabigu ne, khalifa ce mu daina zama da kai, sai a tashi a bashi waje, saboda kar a bar wata shubha da rudani irin na mutane suke sa su ce wai akwai rikici a hadisan. Akwai, ai kai ba ahalin magana ba ne kake cewa akwai rikici. Al-Imam Ibn Khuzaima, Imamu a'imma, ya ce duk wanda ya ce akwai hadisan manzan Allah guda biyu masu rikici sakaro da juna, in dai sun inganta, ya ce to ni ya zo zan mai bayanin su, ya zo zan mai bayanin su. Ba wasu hadisai kwara biyu da suka inganta wanda aka ce wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, amma a surance ka iya ganin haka. Misali, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a farkon abin da mutane hisabi ranar alkiyama shine akan matsalar jini. Wani ya kashe wani, wani ya kashe wani, wani ya saru wani, wani yi kaza. Abin farko za a fara hisabi kenan. A wani hadisin kuma ya ce mene? Abun farko za a fara hisabi ranar alkiyama shine mene? As-sala. To idan kai rudadde ne sai ka ce to kaga rikici nan, an ce farko da hisabi shine sallah, nan kuma an ce farko da hisabi shine jini, kaga akwai karo kenan. To kaga kai ne a kwalka akwai karo din, amma su hadisin ba su da karo. Su malamai sun san ba matsala, ba karo a ciki. In ka zo ka ji malamai sun ce maka a'a, abin da ya shafi haƙoƙi na 'yan adam, idan za a hisabi to matsalar jini za a fara, ba maganar kuɗi ba, ba maganar gulma ba, ba maganar kaza ba su a fara ba. Wa ya yanki wani ko wa ya kashe wani, akan ta za a fara tukuna. Abin da ya shafi haƙƙi na Allah shi kaɗai, shi kuma to ya sa maka wajibi, to kuma akan sallah za a fara tukuna. To kaga ko na hadisi ya ɗauki hanyar shi, ba rikici kenan. To amma kai da farko da ka ce suna rikici, suna karo da juna. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan abu. So ba wani hadisi da ke karo da juna, haka Qur'ani da hadisi ba sa karo. Allah samu dace.